Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labaransu, kashi na 31. Zuwa yanzu abin da ya rage a aikin nasa kaɗan ne, abin da ya rage bai fi saura ba, don tunda har an kama Alhaji Bala, to an tsallake babban tudun. Saura da me kuma, Alhaji Bala ya amsa laifinsa, sannan ya bayyana sunayen abokan harƙallarsa da kansa. Duk kuwa da su ma kansa sun san wasu daga ciki. Usman da abokansa kuma shi ya san yadda zai yi da su. Don kuwa ɗaya bayan ɗaya ya sa aka kamo su, kuma shi ya san kalar hukuncin da zai musu kafin su shiga kotu. Sai yaushe kuma, cewar Zaid, yayin da motarsa ta yi fakin a ƙofar lungun gidan Sarabi. Rabi da ta haɗe cikin wani kyakkyawan pink lace da blue ɗin hijabinta, ta jiyo ta kalle shi. Sai ka zo ɗauka ta mana, za ka je wurin ɗaurin auren ne? Ta tambaya tana ƙare masa kallo, don kuwa yau ya fi mata kyau fiye da koyaushe. Sanye yake cikin wata brown ɗin kala shadda, ga golden hular da ke kansa. Ya yi kyau kamar wani ango. Zai da ɗaga kafaɗarsa ta dama yana gyaɗa mata kai tare da faɗin insha Allah. Daga nan ma ai can zan wuce, sai dai an jima kawai. Ta gyaɗa masa kai tana shirin fita daga mota, carab ya riƙo hannunta. Tafiya zaki ba tare da kin min? Duka ta kai masa a baki, ya kauce da sauri yana dariya. Wai ni ko mene sai an dake ni? Rabi ta watsa masa hararar wasa. Idan baka so ina dukan ka, ka daina rashin kunya. Ya buɗe baki yana kama haɓa. Ni ne ban da kunya? To kunya ce da kai? Allah kuwa amma ta ina da kunya sosai. Kowa yana daraja ni. Kowa yana bani kima. Ina da kwarjini a idon mutane. Kuma duk da haka ke sai ki ce bani da kunya? To idan baka so ina faɗa kai ma ka daina min irin waɗannan zantuttuka. Wasu zantuttuka kenan? Ya tambaya cikin ɗage gira, har da mata alama da hannu. Rabi ta ja tsaki, dan ta lura da yau 'yan neman tsokana ne a kusa. Gwara ta rabu da shi ta yi tafiyarta. Kin ɗau bashi, idan muka koma gida sai na fanshe da. Wani dukan ta ƙara kaiwa bakinsa, amma sai ya dafe bakin nasa yana dariya. Yi haƙuri da misa Raja. Takawar ki lafiya uwar gidan Zaid, maman Aliyu da Maryam. Baki sake Rabi'a take kallonsa, wato ita na har an gama zaɓa mata sunan 'ya'yan da za ta haifa. Kuma magana tasa sai ta tuno mata da shi. Aliyu, mijin Michelle, ɗan uwansa. Ya kamata a ce zuwa yanzu ta san me ke faruwa a tsakaninsu. Amma ba komai, za ta tambaya. Ta buɗe mota ta fita, har ta shige lungunsa Zaid na mata dariya. Nan duniya babu abin da ke saka shi nishaɗi face zolayarta. In dai zai zolaye ta ta fushi, shi kuma fushin nata ne ke mugun aika shi duniyar nishaɗi. Motar ta sayi tayar ya gaba, dan masallacin da za a ɗaura auren a gaba yake. Bayan an ɗaura aure, ya yi wa Abba da Fu'ad barka, ya ba su uzurin akwai aikin da ke jiransa, sannan ya samu ya sulale ya gudu. Gida ya koma ya je ya shirya cikin suit. Kai tsaye daga nan ya nufi DSS headquarter. DSS headquarter, Maitama Avenue, Abuja. Sun yi bayani? Muryar Zaid ta tambaya, yayin da yake tsaye yana kallon Usman da abokansa huɗu da ke cikin ɗakin horo. Duk sun fita hayyacinsu idan ba ƙaramin duka suka sha ba. Mataimakin sai amsa masa da a'a sa sun ƙi yin magana. Ya juyo ya ɗauki idonsa daga kan gilashin da yake iya kallon su Usman ta ciki, ya kalli mataimakin nasa mai suna Marcus, sannan ya juya ya kalli Roda da ke tsaye a ɗaya gefen nasa. Shi kuma Alhaji Balafa, Roda ta amsa masa da ya magantu. Bugu ɗaya ya ji ya saki baki ya shiga koro bayanai. Kansa ya gyaɗa yana ci gaba da kallon su Usman. Hannayensa runguma a ƙirjinsa. Ina Joseph? Ya tambaya ba tare da ya kalli ɗaya daga cikinsu ba. Marcus ne ya amsa masa da sun fita wani aiki. Bai jira Marcus ɗin ya gama rufe bakinsa ba, ya fara taka zuwa ƙofar shiga cikin ɗakin horon. Roda ta girgiza kanta don ta san ba zai raga su Usman ba. Elai kuwa yana shiga ya bi ɗakin da kallo. Zaratan mazan da ke tsaya ɗakin hannayensu riƙe da sanduna duka suka sara masa. Ba tare da ya amsa gaisuwar tasu ba, ya kalli sandar dukan ɗaya daga cikinsu. Da wannan kuka da ke su? Ya tambaya na raba idonsa a kansu. Ɗaya daga cikinsu ya amsa masa da yassa. Hannun rigar sai ya shiga nan naɗewa yana faɗin ina ku za su yi magana. Wannan ai ba duka suka sha ba. Marcus! Ya ƙara shi yana kwala Marcus da ke tsaye a waje kira. Da hanzari Marcus ya shigo ɗakin yana amsa kiran. A kawo min lantarki. Cike da iko da isa da izaye maganar, ta yadda babu wanda isa ya tanka masa a cikinsu. Marcus zai amsa yana fita. Shi kuwa zai ja ɗaya daga cikin kujerun da ke ɗakin ya zauna, yana fuskantar su Usman.
Waɗanda suka jigata sosai, don ko ɗan yatsa babu wanda yake iya ɗaga a cikinsu. Jin kaɗan mako zai dawo da wata na'ura, shi da kansa ya jona ta a ɗakin, sannan ya miƙa Zaid wasu abubuwa guda biyu masu siffar biro, waɗanda ke jone jikin wannan na'urar da ya jona. Yana kallon Usman ya miƙa hannunsa ya karɓa, sannan ya kara Usman ɗin a saitin ƙirjinsa. Wata zabura da Usman ɗin ya yi, ta sa sauran ma suka dawo cikin hayyacinsu. Karkarwa yake kamar wani mai farfaɗiya, ga bakunansa a kulle, babu damar magana. Ihu ma ba sosai ake jiyowa ba. Babu ko ɗigon tausayi, haka zai da ya ci gaba da jona masa shaukin ɗin na a jikinsa. Dan babu abin da yake hangowa idansa face Rabi'a, sanda ya same ta kwance a gadon asibiti. Sai kuma hoton result ɗinta da Huzaifa ya danƙa masa. Kankace wani abu, Usman ya suma kusan su huɗu. Sai da ya kusan aika ɗan mutane lahira kafin ya ƙyale shi, ya dawo kan Jas wanda ke kusa da kujerar Usman ɗin. Haka ya ta gana masa tasa azabar. Sauran tun kafin a zo kansu suka fara shan jinin jikinsu. Jeboy har da fitsari a wando, bai ƙyale su ba sai da ya ɗanɗana wa kowannensu, sannan ya sa aka kawo masa kyakkyawan madoki. Ya shiga dukansu yana ƙarawa, saboda gaba ɗaya zuciyarsa ta bushe. Baya jin ko ɗigon tausayinsu, don su ma ba su ji tausayin Adawiya ba sanda suka haike mata. Ganin Zaid yana niyyar kashe su, ya sa Roda saurin shigowa cikin ɗakin tare da faɗin, "Ya isa haka, Zaid." Cak, sandar da ya ɗaga don buga Usman aka ta tsaya a iska. Da niyyarsa ita ce masa wani kyakkyawan bugu a tsakiyar kansa, wanda zai sa ya tuno da auren uwarsa, don duk cikinsu ya fi jin haushin Usman, saboda shi ya fi kowa irin wannan halin zaluncin a cikinsu. A fusace cillar da madokin yana huci, idanuwansa sun farfito waje. Ya danne haƙwaransa na ƙasa da na sama. Kallonsa kawai idan mutum ya sai ya bashi tsoro, don shi san bai iya fusata ba. Kafaɗarsa ya ɗaga yana sharce gumi, sannan ya juya musu baya yana mai da numfashi. Ganin kamar Usman na son ya magana, Roda ta isa gare shi cikin hanzari, sannan ta buɗe masa bakinsa. Idanunsa a lumshe yana buɗewa, don san baya cikin hayyacinsa. Ya jikata sosai ba ɗan kaɗan ba. "Wallahi, mu ne muka mata fyaɗe." Wani irin duka zai da kaiwa katangar da ke gabansa kamar zai fasa ta. A fusace ya juyo zai kuma dawowa kansa, amma Roda ta yi saurin riƙe shi. "Ya isa haka, Zaid, ya isa. Tunda sun riga sun amsa laifukansu, ka ƙyale su kawai." Leɓensa na ƙasa ya ciza yana huci. Ji yake kamar wuta ce a cikin ƙirjinsa, kamar idan bai riki bayan Allah nan ba, ba zai taɓa hucewa ba. Kuliya. An ce yau Lion ya kawo ziyara fa. Da sauri ya ɗauki idansa daga kan laptop ɗin gabansa ya kalli Simon wanda ke wannan batu. Simon ya gyaɗa masa kai. "Da gaske nake, haka na ji ɗazu ana ta kuskus ɗin zancen, amma an ce bai jima ba ya tafi. Kuma ma wai na ji ana cewa kamar ya kawo ƙarshen assignment ɗinsa ne." Ba shiri Kuliya ya saki wani murmushi, don kuwa burinsa na gab da cika. Chidera ya masa alƙawarin da zarar Lion ya kammala assignment ɗinsa zai haɗa su. Har ya tashi daga aiki ransa ƙal, haka ya nufi gida cikin farin ciki. Da sallama a bakinsa ya tura ƙofar falon gidan nasa. Michelle da ke zaune akan kujera tana rubutu, ta aje rubutun, ta yi wa kansa da gudu. Shi ma yana dariya ya buɗe mata hannayensa ta shige ciki, har da ɗaga ta sama, don tsaba farin cikin da yake ciki. "Wannan farin cikin fa, na me?" Michelle ta tambaya a sanda ya sauke ta. Ya ɗan ji hancinta yana murmushi. "Kin tuna da labarin wani lion da na baki?" Ta ɗan yi shiru tana son tunawa. Can kuma sai ta ce, "Ha! Na tuna. Ko ba labarin wannan zakin da ya cinye 'ya'yan wata barewa ba? Wannan wanda ka karanta mu a cikin littafin stories ɗin nan?" Kuliya ya dungura kanta yana faɗin, "Silly girl. Ba shi ba. Wannan role model ɗin na da taɓa baki labari. Ki tuna." "Eh, yanzu na gano. Kun haɗu ne?" Ya girgiza mata kai yana ɗaga kafaɗarsa. "A'a, da yadda Allah dai mun kusa haɗuwa." "To Allah ya yarda. Yanzu ka je kai wanka, na tanadar maka abincin da ka fi so." Feke mata a kumata yana sakinta. "Ok, bari ne sauri." Michelle ta bi bayansa da kallo tana murmushi. Number 86, Garki 2, Abuja. Karfe 10:30 na dare. Rabia tana zaune a falo tana warewa Zaid kayan bikin da Umma ta bata ta kawo masa. Dubulan da alkaki ne cikin wata farar roba guda ta bata ta ce ta kawo Zaid din. Ta kasa misalta irin farin cikin da take ciki a yau. Dan sai yanzu take ganin rayuwarta ta dawo daidai, rayuwarta ta hau seti. Wani irin setin da a dama bata daidaita kamar yanzu ba. Allah ya shirya abbansu. Habiba ta gane kuranta. Mama ta yi nadama.
Allah ya bata miji na gari. Bugu da ƙari, yau an ɗaura Anti Saratu aure da mijin da take so. Kuma a yau ita ma Anti Saratun za ta kwana gidan mijinta. Menene ya fi wannan daɗi? Jan an banko ƙofa ya sa ta miƙe da sauri tana kallon ɓangaren ƙofar. Ganin Zaid ya shigo cikin wani irin yanayi ya sa da sauri ta nufe shi tana faɗin, "Raj, me ya same ka?" Tsayuwa ta yi a gabansa tana dubansa. Kallonta kawai yake da idanuwansa da suka kusan limshewa duka. Gaba ɗaya Oxford shirt ɗin jikinsa jike take da gumi. Tie ɗin ya warware a wuyansa, ga kuma suit ɗin riƙe a hannunsa. Ba tare da ta ankara ba, ta ga ya saki suit ɗin daga hannunsa, sannan ya finciko ta ta faɗo jikinsa. Ya ƙanƙame ta kamar mai shirin ya tsaga ƙasusuwanta. Wani sanyi Rabi'a ta ji ya shiga jikinta, ga wata siririyar iska da take bi ta saman kunnenta. A hankali ta ɗago da hannunta ɗaya ta ɗora a bayan shi, ɗayan kuma ta ɗora shi a kansa. "Me ya faru?" Ta tambaya da kyar, saboda shirin zamewa ta faɗi ƙasa da take. Zaid ya ƙara matse ta a jikinsa yana faɗin, "Naje madalla, sai suka ce mu wai kina gida." Ta gyaɗa masa kai tana shafa bayansa. "'Yan kai amarya na bi, kuma da muka gama da gidan amarya sai kawai na ce su kawo ni gida. Na san babu abinci a gidan, shi yasa na da in maka girki." Sai ya sake ta yana kallon fuskarta. "Amma ta," Rabi ta amsa tana kewaye hannunta a bayansa. "Don Allah kar ki rabu da ni. Ko me zai faru ki zauna da ni. Don Allah." Rabi ta girgiza masa kai. "Ban taɓa tunanin rabuwa da kai ba, Raj. Za ka rayu tare da ni har zuwa lokacin mutuwar ɗayanmu." Haɓarta ya kama yana matsar da fuskarsa kusa da tata. "Kin tabbata?" Ta gyaɗa masa kai, wanda ya sa nasa kan ya motsa. Don zuwa lokacin ya haɗe goshinsa da nata yana goga mata hancinsa a kan nata. Rabi ta limshe idanta a hankali, sakamakon ɗumin leɓensa da ya sauka a kan nata. Zai da ya so kisan ɗinta kamar yau ya fara. A hankali Rabi ta ture shi tana faɗin, "Ka je ka yi wanka." Sai ya girgiza mata kai yana ƙara kamo hannunta. "No, I just need you." Ya ƙara shi yana manna ta a jikinsa. Ta kuma ture shi, "Ka fara zuwa kai wanka." Sai ya shinshina jikinsa yana faɗin, "Wari kika ji ina yi ne?" Sai ta kai masa duka a ƙirji tana faɗin, "Haka na ce?" Hannun nata ya ƙara kama yana mai da ita ƙirjinsa. "Ba haka kika ce ba? To ka je kai wanka." Ya gyaɗa kansa yana sakin hannunta, sannan ya kama hanyar bene. Number 181, Guzape, Abuja, Michelle. Zaune take a kan gado, babban yatsan hannunta na dama sanye a bakinta tana sha. Hannunta na hagu kuma riƙe da wani littafi mai ɗauke da rubutun "The Happiest Baby on the Block." Waliya ya shigo ɗakin yana duba-duba tare da faɗin, "Hafsa, ina kika ajiye min cable ɗin system ɗina?" Ba tare da Michelle ta kalle shi ba ta amsa masa da, "Ka duba drawer ta, yana ciki." Drawer ya nufa ya shiga duddubawa kafin ya samu abin da yake nema. Har ya juya ya nufi ƙofar ɗakin, sai ya tsaya ya kalli inda take. Abu na farko da ya fara kalla shine sunan littafin da ke hannunta. Wata dariya ta shiga ƙoƙarin ƙwace masa, amma sai ya shanye yana kallonta. "Mishali," hannunta cikin baki kuma ba tare da ta kalle shi ba ta amsa da "Me kike ne?" Ya tambaya yana isowa jikin gadon. Ta sauke littafin ta kalle shi. "Littafi nake karantawa akan yara." Ta amsa masa tana mai da littafin a saitin fuskarta. Ya yi dariya mara sauti, ya zauna a bakin gadon. Sannan ya miƙa hannunsa saitin drawer da ya aje cable ɗin ya ɗauka. Kana ya dawo da dubansa kanta. Kafaɗarsa ta dama ya ɗaga yana faɗin, "Yara kike so?" Da fara'ata ta sauke littafin akan cinyarta. Har wani fari ta da idanunta kafin ta ce, "In hena?" Ya yi dariya yana sosa kansa. "Da gaske kina son yara?" Sai kuma ta cire hannunta daga bakinta tana ɓata fuska. "To wai me na tambayar? Wai da baki nake sanyi." Cikin sakan ɗaya wannan fara'a da ta ɗauki a ɗazu ta dawo. Da rarrafe ta ƙarasa kusa da shi tana ɗora hannayenta akan cinyarsa. "Da gaske wai? Yaushe?" Ya girgiza kansa. "Sai bayan kin yi kandi." Ta kuma ɓata fuska tana ɗauke hannunta daga kan cinyarsa. Ta turo baki gaba tana juya masa kai. "To wai kai sai ka sa mutum rai akan abu kuma ka zo ka hana shi." Shi dai bai ce mata komai ba, ya ci gaba da kallonta yana murmushi. "Ni dan Allah ka bani yanzu." Ta kuma faɗi tana masa fuskar tausayi. Ya kuma girgiza kansa yana ɗaga kafaɗarsa. "Dan Allah love Mufin." Ta faɗi tana kamo fuskarsa idan ta cika da ƙwallon kukan shagwaba. "A'a fa, ni dai dan Allah ka bani, ina so." Waliya na dariya ce, "Ba matsala, ke kika nema ai." "Hafsa." Waliya ya kira sunanta a karo na ba adadi. Michelle da ke da kunkuna cikin bargo tana hawaye ta yi masa banza tana share hawayen. "Magana fa nake," ya faɗi yana taɓo ta. Hannunsa da ya taɓo ta da shi ta doke. "Ni ka rabu da ni, kuma Allah sai ya saka min."
Ashe dama ba kayanka ne baƙaƙe kaɗai ba, zuciyarka ma baƙa ce.
Ta faɗi cikin kuka tana ƙara da ƙunƙunewa. Wale ya ƙunshe dariya sai na faɗin, to me nayi? Ke fa kika ce kina buƙata. Ta fashe da kuka tana rintsa idon ta gam.
Allah ban yadda ba, kuma idan muka haɗu da Anta Adawiya sai na faɗa mata abin da kamun.
Dariya mara sauti yana kwanciya a gefenta. To ki yi haƙuri.
An ki a haƙura ɗin. Wayyo Allah Anna, wayyo Aki, wayyo Anta Adawiya.
Ta ci gaba da faɗin abin da take faɗi a ɗazu.
Kuma Allah sai ya mana hisabi, wannan sunansa zalunci, kuma Allah ya hana zalunci.
Jiyowa yana kallanta duk da tana lallaɓa da bargo. Wai ba a yi muku biology ba ne? Ya kamata a ce an muku biology.
An mana ai, ai an mana, amma ai ba su ce da wahala irin haka ba. Wayyo Allah na.
Ta faɗi tana ƙara ƙanƙame jikinta wuri guda, saboda ƙasusuwanta da suke mata ciwo. Ga wani zazzaɓi da ke shirin rufe ta. Wani irin sanyi take ji yana shigowa ta kowace kusurwa ta jikinta. Kuli ya yi dariya mai sauti a wannan karan. Ai dama ba za su faɗa muku cewar akwai wahala ba.
Dariya kake min ko, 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 ko?
Ta ƙara shi tana fashewa da wani kukan. A hankali ya buɗe bargon har ya samu damar ganin fuskarta. Ta yi shaɓe-shaɓe da hawaye ga kuma jan da fuskarta ta yi. Gashin kanta ya yamutse, idan na a koɗe. Ki yi haƙuri please, my bad, and I'm truly sorry. Ya faɗi yana rungume ta daga kwancen da take. Dukan ƙirjinsa ta shiga yi, don ita yau gani take nan duniya ba ta da maƙiyi kamar shi. I hope we can move past this. Ko ni ma so kike na yi kukan? Sai kuma ta tsaya da kukan da take. Jin yadda murya tasa ta fito a sanyaye. Ta dakata da kukan tana kallon fuskarsa, wadda ya mata yanayin abin tausayi.
To ni kamar alƙawarin ba za ka sake min ba.
Tabɗi jan. Ai wannan shine wasa farin girki, ya faɗi a zuciyarsa. A fili kuma sai ya kyaɓe fuska yana girgiza mata kai. Ba zan sake ba. Ta ja hanci tana kallonsa, yayin da shi kuma a hankali yake motsa babban yatsansa a gefen fuskarta.
I hate you, Abu Aswad.
Feke mata a goshi. Mishalin Aliyu, you are the sun, moon and stars. I love you more than my morning coffee. My heart is Peter Pattering for you. Ta kai masa naushi a ƙirji.
I hate you da gaske.
Ni kuma na ce I love you da gasken gaske. Jikinki akwai zafi sosai, yanzu ki kwanta, gobe sai mu je ki ga likita. Ta gyaɗa masa kai tana limshe idanta. TOC Douglas Crescent, Kaura District, Game Village, Abuja. Zaid. Zuwa gobe za a tura takarda ƙara kotu, daga nan za a fara zaman shari'a. Cewar wata garjejiyar murya da ke fitowa daga wata iPad wadda ke aje a gaban Zaid da Roda. A taron Roda da Zaid suka dubi juna kafin wannan murya ta kuma faɗin. A yau aka kamo wasu daga cikin waɗanda Alhaji Bala yake hulɗa da su, da haka kuna cikin haɗari. Fatan dai za ku kula. Oke sa, saka amsa masa a tare, kuma daga haka waya ta katse. Yanzu yaushe za ki karɓi musuluncin? Zai dai tambaya yana duba Roda a sanda yake rufe iPad ɗin. Roda ta yi murmushi. Zuwa ranar da kotu ta yanke hukunci. Kuma daga nan zan je in duba dangin mom. Sai kuma dariya zai da ya bushe da ita ganin yau ɗaya Roda na kunya farta masa wani abu. Zai da ɗaga kafaɗarsa cikin faɗin iko sai Allah. Abin mamaki, wai yau Roda kina jin kunyata. Ta kai masa duka tana turo baki, shi kuma ya dariya, dan ya san magana aurenta take sanyi. Allah Roda ke da an mata kun raina ni, daga na yi abu sai ku kamun duka. Amma ba damuwa, na daina muku wasa. Ya ƙara shi yana haɗe rai kamar gaske. Roda ta yi murmushi tana faɗin baka ji ne ai. Ji tsaurin ido, ni fa yayanki ne ba ƙaninki ba. Ya haƙuri to. Ya yi murmushi yana ci gaba da kallon ƙanwar tasa. Roda kina son zakar? Ya mata tambayar irin wanda ya saba mata a duk sanda magana irin wannan ta haɗa su. Ta gyaɗa masa kai tana murmushi. Allah ya tabbatar mana da alkhairi kuzi. Mai gida Raja, wai ina muka shilla ne? Cewar Zuzu, wanda ke zaune a backseat na motar Zaid. Daga gefensa kuma Jagwado ne da Alandi. A gidan gaba kuma Zaid ne da Roda. Zaid ya ɗaga kafaɗarsa. Ba na faɗa muku cewar aikinmu ya ƙare ba? To wani wuri nake son na kai ku. Daga haka babu wanda ya ƙara cewa komai a cikinsu har suka isa rehab, wato gidan da ake kai mutanen da suke shaye-shaye ko waɗanda shaye-shayen ya fara taɓa a ƙwaƙwalwa. Su Zuzu ba su fuskanci hakan ba sai da suka ga an shiga da su ciki. To, Kuli yana murna zai haɗu da Lion. Wace irin murna zai idan ya kasance ya ga Lion ɗin, kuma Lion ɗin ashe ɗan uwansa ne Wanda ya fidda ran ma zai ƙara ganinsa a rayuwa. To dai, su Zuzu an nufi Hafsanta. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.